Assalamu alaikum mai saurare, barka da shigowa cikin wannan channel ɗin tamu. Wannan in shi ne farkon shigowarka, ka danna mana subscribing, kana ka ƙara mana da ƙararrawa da alamar liking. Shi ne zai baka damar samun ingantattun abubuwanmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da wannan tashar. Mai saurare, kamar yadda muka ɗau alƙawarin da labari ya sauka za ku ji shi da ɗumi-ɗumin daga bakinmu. To kamar haka muke albishir da kawo muku wannan shahararren labari. Kamar yadda muka yi muku alƙawar a baya za mu kawo muku cikakken labarin, tunda a da mun datsi farko ba mu kawo muku shi gaba ɗaya ba. To insha Allah yanzu ku kasance da mu, za ku ji shi gaba ɗayansa. Wannan tsayuwar kotun da aka yi da Ummi Rahab da mai gidanta, ko kuma na ce babanta Adam A. Zango na biyu, ko in ce kashi na biyu, wanda mun fara ba ku labarin muka ce ku dakace mu, wanda kuma za mu kawo muku cikakken labarin ingantacce kafin sati ya cika mu ƙara komawa domin mu jiyo ingantattun labarurrukan da suke faruwa tsakanin Adam A. Zango da shi da wannan ɗiyar tashi Ummi Rahab. Wanda a kotu an yi dandazon jama'a, masoya na ɓangaren ta da na ɓangarensa da kuma wanda suna ɓangaren gaba ɗaya mutane biyun, wanda suna goyon bayan wannan babban jarumi Adam A. Zango, kuma suna goyon wannan babbar jaruma wato Ummi Rahab. Wanda kasancewar an gayyaci Adam A. Zango cikin wannan kotun, wanda shi kuma Adam A. Zango a jikin fefar da aka aiko mai ɗan aiki bai ga laifin da ya aikata ba. Wanda da farko wanda Adam A. Zango ya buga cinya murza gashin baki akan ya ce ma shi ba zai zo ba saboda bai san dalilin da ya sa kotu take kiransa ba. Wanda kuma suka zauna da abokansa wanda suka ba su labarin bai kamata ba a ce ya ƙi zuwa. Wanda Adam A. Zango ya ɗau shawarar abokansa ya ce to zai zo shi kuwa insha Allah. Wanda kuma ya zo shi kuma sai yake jin shari'ar ma gaba ɗaya wanda shirme ne. Wanda ita yarinyar da take ɗaukaka ƙara a kansa sai ya ji ma gaba ɗaya zantuttukan ta ma shirme ne. Wanda amma ko masoya magoya bayan ta wanda suke cewa su ba su yarda ba, dole sai an ƙwato wa yarinya 'yancinta. Wanda za mu gaya muku 'yancin idan har kun ci gaba da bibiyar wannan tashar tamu mai suna. Duba ga irin abubuwan da yarinyar take yi, saboda ta fara shigowa gari ita ma ta waye. Daman kan ta waye ne, wanda kuma mafi akasarin mutanen da suke bibiyar ta ta shafukan sada zumunta za su ga irin abubuwan da yarinyar take ƙoƙarin fetsarewa. Wanda wasu da dama ma suna cewa wai Adam A. Zango wai yarinyar a bayan a hannunsa take, to kuma a cikin gidansa take kwana. Wanda shi kuma Adam A. Zango a gaban alƙali ya ce ina shaidar, waye shaida, kuma waye ya taɓa ganin ta a cikin gidana mun kwana da ita? Idan da akwai shaida ya fito, idan kuma babu shaida to kuma menene hukuncin wanda ya yi irin wannan? Mai shari'a ya yi shiru bai ce komai ba. Adam A. Zango ya wuce wannan magana aka bar ta. Ya ce shi wannan yarinya amanar ta ce a hannunsa, wanda kuma yake ganin kamar ya ce a gurinsa. Kuma shi halinsa a bayyane yake, wanda dukkan wani masoyinsa wanda ke bibiyarsa ya san waye Adam A. Zango. Ko da a ce bai taɓa ganinsa ba, wata mu'amala ba taɓa haɗa mu da shi ba, ya san waye ne kuma ya san menene zan iya, menene ba zan iya ba. To menene amfanin 'yar take kamar 'ya a gurina ni kuma in ce zan je in kusance ta, wanda kuma amana ta ce a hannuna? To in na je ni gurin Allah in ce mai me kenan, wanda ni ma kuma kaina musulmi ne. Ita ma kuma musulma, iyayenta kuma suna nesa da mu, an bani amanarta. Idan na ci amanar ya Allah zai yi da ni tun a duniya kafin mu je mu kiyama? Wanda a wannan lokaci magoya bayanta suka tashi suka fara ife-ife a cikin kotu har sukan ƙarawa da jefe-jefe, wanda alƙali ya ba wa kotu hutu irin na minti 20 wanda ya ce a je a huta. Adam A. Zango shi dai sam-sam bai damu ba, saboda shi dai iyaka tunaninsa shi ba shi da wani laifi a kanta. Wanda kuma mu dai ba mu san gaibu ba, ba mu san kuma abin da yake cikin zuciyarsa ba. Ita kuma tana cikin ita ma da ita ta zuga, ita kuma tana tunanin ƙulle-ƙullen da za a yi, in dai har tana tunanin to da laifinsa to kaga za a kama shi. Suna can su ma suna nasu ƙulle-ƙullen, kuma kowa yana nashi ƙulle-ƙullen. To ya za a yi ta ɗaure shi? Ita kuma tunanin da take yi kenan. Daman an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Daman mu ajizai ne, Allah ne kawai mai iya mana. Bayan an dawo daga gajeren hutu. Bayan an dawo daga gajeren hutu na wannan gajeren lokaci da mai shari'a ya bayar na tsawon minti 20. Kawai sai mutanen ta kawai suka tashi suka fara ife-ife a ƙwatar wa yarinya 'yancinta. Idan kuma ba haka mai shari'a ba shi da amfani, kotu ba ta da amfani. To mutanen da suka tashi suke ife-ifen ba mutum ɗaya ba ne bare biyu, bare kuma a ce su ma za a yanke musu hukunci ko kuma a yi musu barazana, saboda mutanen sun fi ƙarfin a yi musu haka. Kuma ba wai iyaka ya ku bayi ba ne ba, har da manyan mutane a ciki wanda ko da za a ɗaure su sun fi ƙarfin wani ɗaurin ba wani ɗaurin ba. Wanda a wannan lokacin Miyar ta ce to ai ni ma ya ce na mai laifi. To menene laifin da na mai wanda ba zai iya bayyanawa ba, wanda za a ji, wanda har ake tuhuma ta nima a ka? Wannan Adam A. Zango ya ce wannan abu ne wanda tsakanina ne ni ne ke. Ke kin sani ai. Kuma ban ga dalilin da zai sa ba idan na tozarta ki ai kamar na tozarta kaina ne. Babu wani dalili da zai sa a ce yanzu in tozarta ki a gaban al'umma. In ke kin tozarta ni gani kika yi za ki iya. Amma ni ba zan iya yi miki haka ba saboda bai kamata ba. Wanda ya ɓoye sirrin wani shi ma Allah zai ɓoye nashi. Wannan sirri ne tsakanina ni da ke. A wannan lokaci kawai jama'ar kotu kawai sai ta ɗau hayaya, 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 hayaya. Wannan abu ne mara yiwuwa. To a fito a bayyana ma menene sirrin tsakanin su da ita. Tunda yarinya ita ma ta ce a bayyana, me yasa shi ba zai iya bayyanawa ba? Ashe har maganar da ake gaya wannan gaskiya ce kenan. To in ba gaskiya ba ce ba, to ya fito ya ga abin da yake faruwa na gaskiya da gaskiya mana. Eh. A wannan lokaci mai shari'a ya tsawa, kotu ta yi shiru. Wanda Adam A. Zango yake cewa to shi menene dalilin da ya sa aka gayyace shi wannan kotun? Shi dai bai san laifin da ya ba, kuma a jikin takarda ba a rubuta mai ga laifin da ya yi ba. Sai mai shari'a ya ce ƙwarai ba a rubuta ma laifin da kai ba, amma kuma za a tabbatar maka da laifin da kai. Idan har kana da gaskiya, in ka iya allonka sai ka wanke. Idan kuma baka da gaskiya, baka iya allonka ba kenan sai ka faɗi. Wanda a wannan lokacin Adam A. Zango yake cewa shi dai ba a taɓa ci mai mutunci irin na wannan ba. Shi da ya san haka ne za ta kasance, babu abin da zai sa wannan gayyatar da kotu ta mai ya zo. Saboda shi dai ya san ba shi da laifi, shi kuma a tunanin shi bai taɓa tunanin wannan yarinyar za ta mai haka ba. Dama haka rayuwar take. Ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ajizi ne. Amma da a ce tana da hankali bai kamata ba, ko ba ni ba ko wani na bai kamata ta mai haka ba. Amma ba komai ba ne ba dan ta yi, lokaci ne, rayuwa ce. Dama haka ne, sai ka bai wani amanarka shi kuma shi ya ci maka ita. A wannan lokaci Adam A. Zango ya jijjiga kai. Ya ce a gaskiya na daɗe ban yi da na sani irin wannan ba, kuma wannan na tabbatar da ƙalubale ne, jarabawa ce daga Allah. To in sha Allahu kuma wannan kamar na cinye ta ne, ba abin damuwa ba ne ba. Amma ni dai ina tabbatarwa da mai shari'a, na san ni dai ban aikata wani laifi ba wanda har mai shari'a zai yanke min wani hukunci marar daɗi. Kuma nan hukuma ce, ban isa in tada jijiyoyin wuya ba. Dole na tausasa kalamaina, shine dalilin da ya sa ka ji ina gira haka. Amma mai shari'a, ai kai ka san logogin da za ka bi ka gane mai laifi ko mara laifi, ko yana kusanka ko baya kusanka. Zan so a ce a bibiyi hakan tsakanina ni da ita sai a gane waye mai laifi. Kuma zan so a ce kotu ta yi min haƙuri a ƙara ɗaga wannan shari'ar zuwa wani lokaci wanda za a ɗan bibiye tsakaninmu ni da ita. Ai mai hali baya fasawa, wanda za a tabbatar tsakanina ni da ita waye a gaban wani, ni ne na yi mata laifi ko kuma ita ce ta yi min laifi, in dai har da gaske ne. A wannan lokacin lauyanta ya miƙe ya ce objection my lord, wannan abin da yake faɗa ba mai yiwuwa ba ne ba. Idan aka bar mai laifi ya ƙwace, To ya za a yi kenan? Bai kamata a barsa ba, kamata ya kawai a yanke mai hukuncin laifinsa. Idan aka bar sa ya fita daga cikin kotun nan, ba lallai ya dawo ba, saboda zai iya je ya shiga ya fita, ya zo ya ƙwace. A wannan lokacin shi ma lauyansa ya miƙe ya ce wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ina roƙon kotu da ta ba mu hutu ko da na wata ɗaya ne, mu je mu a sake sabon zama, wanda kuma kotu muna roƙonta ta ci gaba da bibiyar tsakaninmu mu da ita a tabbatar wane ne mai laifi. A wannan lokaci mai shari'a ya ce kotu za ta yi tunani. Aka shiga wani ɗan ƙaramin tunani na ƙaramin lokaci, wanda mai shari'a ya ce ya aminta da irin wannan maganar tasu. Ya ba su hutu amma ba na wata ɗaya ba, na sati ɗaya. Ya ce sati ɗaya za a dawo, a nan za a ƙarƙare ta. To mai saurare, sai ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin jin yadda aka yi sati idan ya zo, yadda ta kaya. Mun gode da kasancewa da wannan tasha tamu.